Wannan saƙon nasiha ne zuwa ga wannan bawan Allah ɗan TikTok, wanda na daɗe ina kallon abubuwansa da yake fitowa social media da sunan gwagwarmaya, yana cin mutuncin waɗansu mutane masu daraja irin su ainihin Sanata Shehu Buba Umar da irin su Nuhu Ribadu da sauransu. Alhamdulillah, zan sanya muku abin da yake faɗa ku ji, to daga nan sai in mai nasiha. Domin ni babu abin da zan mai sai nasiha. Saurara abin da yake faɗa ku ji.
Domin kamun da aka mun wannan da shi ne azzalimin sanatan da ya sa aka kama ni bisa zalunci. Domin kamun da aka mun zalunci ne, kuma an so ne a yi amfani da ƙarfi a danna gaskiya. Abin da nake so al'ummar ƙasar nan su sani akan wannan sanatan shi ne, kafin a kama ni da kwana 2, akwai abokin wannan sanatan, yaron former speaker Yakubu Dogara, ya kira ni ya ce min suna so in sauke bidiyon da na yi akan wannan mutumin. Yana so ne wai ya sasanta mu da ni da Shehu. Na ce masa ban gane ka sasanta mu ba, dama rigima ne muke yi da shi. Ni ba ɗan siyasa ba ne kuma ba rigima nake yi da shi ba, illa iyaka gaskiya ne na faɗa, na ga ana zaluntar talakawa. Wannan mutumin bai daddara ba ya sake kira na, ya faɗa min cewa ya yi magana da wannan sanatan. Sanatan ya ce masa duk yadda muka yi shi kenan. Kuma a lokacin ya roƙe ni akan yana so mu haɗu da shi mu je Kaduna mu samu wannan sanatan, domin mu same shi a garin Kaduna ya bani abin da zai bani, an mun alƙawarin miliyoyin kuɗaɗe. Na sake gaya ma wannan abokin sanatan cewa ana magana a kan rayukan al'umma ne, ina magana akan yancin talakawa ne, kana magana akan kuɗaɗe. Anya kuwa kana da hankali?
To alhamdulillahi, idan ana magana akan rayukan al'umma ne, duk Najeriya babu mutumin da ke ƙoƙarin kiyaye rayukan al'umma kamar wannan bawan Allah Sanata Shehu Buba. Mu jihar Kaduna samfur ne, mu ganau ne, yanzu muna zaune kwanciyar hankalinmu a kwance. Mutane nawa ake kashewa a hanyar Abuja a Kaduna? Mutane nawa ake kashewa a hanyar Birnin Gwari? Mutane nawa ake kashewa a ƙauyuka tun da wannan bawan Allah ya zo ya sanya hannu a cikin jihar Kaduna? Ya kuma nemi a sulhunta da waɗannan 'yan ta'adda, wallahi yau kusan shekara kenan ba ƙara zubar da jini ba. Batan cewa ana kashe al'umma ko ana cutar da al'umma, wannan bawan Allah wallahi al'azim ina so in gaya maka kai ɗan TikTok, ni ba ma san sunanka ba, ina ganin ka amma ban san sunanka ba. Wallahi al'azim a arewa ba mu da kaman wannan bawan Allah. Ni da ka gani nan wallahi ban san zalunci, na tsana da zalunci, saboda kiyayya da nake wa zalunci ne ma yasa na shiga ƙungiyar Human Rights. Yanzu haka ina gabatar da ainihin hukunce-hukunce, ina anso haƙƙoƙan azzalumai zuwa ga masu haƙƙin ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da na sa a midiya ba, ina yi ne saboda Allah, saboda me na tsara zalunci. Kuma kasancewa da wannan bawan Allah da a ce azzalumi ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina ɗaya daga cikin mutanen da za mu fito mu yaƙe su kamar yadda muka yaƙi azzalumi El Rufa'i, wanda kai ma na ga kana dira kan zaluncin da El Rufa'i yayi. El Rufa'i ya zalunci al'umma, akwai wanda ya raba su da ayyukansu. El Rufa'i ya zalunci al'umma, akwai wanda ya raba su da gidajensu. El Rufa'i ya zalunci al'umma, akwai wanda har yanzu an rushe musu gidaje ba a biya su ba. El Rufa'i ya zalunci al'umma, ya kashe musulmai da yawa. Kwana 2 zai sauka a ainihin kan mulkin shi, ya zo ya rusa masallacin mutane da gidajen mutane a Rigasa, har ma ya kashe yaron abokina, yasa aka harbe su. To kaga lallai ilalla in mutum azalimi ne ba ruwanmu da shi, wallahi al'azim sai mun yaƙe shi. Amma wannan bawan Allah da kake gani ko a cikin 'yan siyasa daban yake. Na farko wannan bawan Allah ba mutumin banza ba ne. Na farko wannan bawan Allah Sanata Shehu ba mazinaci ba ne, wallahi tallahi ba mazinaci ba ne. Na biyu wannan bawan Allah Sanata Shehu ba azzalimi ba ne, domin baya zalunci. Da yana zalunci, ni mai ɓarota ina ɗaya daga cikin mutanen wallahi tallahi da zan fara hawa ta kan shi, da zan fara yi mai raddi. Sannan kuma na uku wannan bawan Allah Sanata Shehu Buba wallahi tallahi ba azzalimi ba ne, ba mazinaci ba ne, sannan ko ba mutumin banza ba ne, ba mutumin banza ba ne. Ka je ka bincike waye Sanata Shehu Buba akan abin da ya shafa harkan addini da kula da addini. Ni ban taɓa ganin ɗan siyasan da ya kai shi kulawa da addini ba. Kulawa da addini da kulawa da al'umma da kuma ainihin kulawa da ainihin abin da ya shafi mutuncin al'umma yasa muke tsayawa akan lamarin shi mu shiga, ba don wani abu da ke ɗauka ya ba mu ba. To ina so in gaya maka ya kai ɗan TikTok, hakikanin gaskiya in ka ce ba za ka ansa kuɗi a wurin Sanata Shehu ba, an kira ka an ce ka zo ka ansa kuɗi, a kaddara ma an yi, to ai kana ansa a hannun kafirai. Domin masu gidanka da kake tare da su yanzu, aikin me kake hawa wannan motan? Ka faɗa mana aikin ka. Kana da mota, kana da gida, ka faɗa mana ayyukan da kake. Arna su suke ɗaukan ɗawainiyarka. Musulmi bai ɗauka ya baka, amma za ka ansa a hannun arna.
Masu gidanka da kake yin bidiyo da su fa arna ne, muna gani fa. Yanzu in kana da hankali ya kamata a ce ka je ka jibinci lamarin arne ka bar ɗan uwanka musulmi, wanda kuma suna zirma ka ne, suna nuna su masu san arewa ne, amma kuma su ne maƙiya arewa. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin suratul mumtahanati, Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku riƙe maƙiyana su zama masoya a wurinku. Wanda kai yanzu ka je ka riƙe kiristoci, ka je ka riƙe maƙiya arewa, wai da sunan gwagwarmaya su ne masu gidanka, kuma su suke ɗaukan kuɗi su baka. Duk wannan abin da kake sa ka ake yi kai ma, kuma masu sa kan maƙiya Allah waɗanda suke kafirai. Amma ka zo kana cin mutuncin ɗan uwanka musulmi, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Allah ya ce kada ku riƙe maƙiyana su zama masoya a gare ku. Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna nuna musu soyayya, kuna jefa musu wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan su sun kafirce mu abin da ya zo muku na gaskiya. Wa'annan kafiran fa su ne suke ɗaukan ɗawainiyarka. Aikin me kake? Ka faɗa mana sana'arka. Eh, ka faɗa mana sana'arka. Kana hawa mota irin wacce ka ga dama, kana shiga gida irin wanda ka ga dama, kana ainihin saya kaya kalan wanda ka ga dama, kuma ba mu ganka da mutanen kirki ba sai arna. To ya zaka juya mu dan uwanka musulmi baya, ka koma kuma kana ainihin jibintar lamarin arna, kuma ka ce da sunan gwagwarmaya? To ka gaya ma dai waɗanda ba su da hankali. Saboda haka muna kira da nasiha da babban murya zuwa gare ka. Yadda kake tunanin baka tsoron kowa, kai ba ba tsoron ka. Yadda kake tunanin ba wanda ya isa da kai, kai ma ba wanda ka isa da shi. Saboda haka wannan bawan Allah Sanata Shehu Buba, in ka zo ka tashir manka nan gaba ma gwamna zai zama, wallahi aikin banza kake yi. Ko da kai ko babu kai, in an kira ka an maka wani abu ka ansa, karuwarka. In an kira ka an maka kaki ansa, raguwarka. Ba zai rage shi da komai. Abin da kake faɗa wallahi al'azim ba zai rage shi da komai ba. Kaga shi CP on top da yake mai fahimta ne, da ya zo aka zaunar da shi, aka gaya mai abubuwan da ake tsarawa na ƙarya ne. Kai kanka yanzu inda za a gurfanar da kai a kotu a ce abubuwan da kake faɗa ka kawo hujja, baka da shi. Duk abubuwan da ana yaɗawa akan wannan bawan Allah ɓace ne na siyasa, yarfa ne na siyasa. Saboda me? Ana tunanin zai fito takarar gwamna a Bauchi. Kuma a Bauchin ma a yanzu haka waye mai kwalitin shi? Waye mai kwalitin shi? Ba mai kwalitin shi. To saboda haka ko mu da kake gani wallahi muna tsayawa cikin lamarin wannan bawan Allah, ba muna tsayawa ba ne saboda wani abin duniya da ya taba ɗauka ya ba mu, ba don wannan ba ne. A'a, mutunta al'umma da kuma ƙoƙarin rayar da al'umma, mutanen da wannan bawan Allah ya ceta wanda sun cancanci mutuwa. Yanzu ko kwanan nan ya tsaya tsayin daka, an je an so mutum 120 da wani abu a hannun 'yan bindiga. To Allah kuma ya gaya mana a Qur'ani, min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi, sai ce fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nasa jami'a. Allah ya ce duk wanda yayi sanadiyar kuɓutar rayukan ran mutum kwara ɗaya, kamar ya raye da mutanen duniya ne. Sannan duk wanda ya sanadiyar mutuwar ran mutum guda ɗaya, kamar ya kashe mutanen duniya ne. To wannan bawan Allah wallahi al'azim, wallahi al'azim, ina so ka bincika lamarin shi ta ƙasa, ba wai ka rinka yadda da abin da ake gaya maka ba. Ai Allah cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In an zo mun fasiki ya zo muku da bayani, ku yi bincike. Da za ka yi bincike tsakani da Allah, za ka gane wannan bawan Allah wallahi mutumin kirki ne. To ni assignment da nake nema na baka dan girman Allah, a matsayinka na dan gwagwarmaya matashi wanda sakonka na isa a media, in an zo maka da labarin mutum, ka je ka bincika tsakani da Allah, ka daina ɗaukan abin da aka zo maka da shi, irin labaran da suke banda suke zuwa da shi da CP on top, wanda shi yanzu an zo da shi an fahimtar da shi ya fahimta, amma yanzu ka fito kana ka kafa hoton shi kana zagin shi. To saboda haka muna kira zuwa gare ka da nasiha, da nasiha muna kira zuwa gare ka. Eh, su ma oganin naka da suke saka ba za a iya kafa hotonsu a ci musu mutunci, za a iya musu yarfa, za a iya musu ɓaci, amma malami ba a san shi da haka ba, ɗalibin karatu ba a san shi da haka ba. Saboda haka muna kira nasiha zuwa gare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka gane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.